Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5. Mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Kukan Jini, wallafar Jibril Adamu Jibril Rano, da shirinmu dai gabata. Mun tsaya ne a daidai inda Fahad ya zo a gigice yake tambayar Fina. Mene niki? Laifin mene niki? Me yake faruwa ne? Ya shiga jero tambayoyi masu kamanceceniya irin ta furici. Ban ko saurare shi ba, na yi gaba yayin da shi ma bai haƙura ba ya sha gaba na hankalinsa a tashe. Don Allah Fina, ki taimaka ki faɗa min laifin da ne miki, ya furta bayan ya sha gaban nan. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Maimuna, ko ki taimaka mini ki faɗa min laifin da ne mata, idan kin sani na ba ta haƙuri. Don Allah kada ta guje ni a wannan lokacin da na gama shaƙuwa da ita. Ya yi shiru ganin na sake kewaye shi na yi gaba, amma shi ma bai haƙura ba ya sake shan gabana, sai kuma na ji yana neman ya bani tausayi bisa ganin yadda duk ya wani kiɗime jikinsa har wani rawa yake yi, musamman ma bisa sani da na yi shi ba shi da wani laifi da ya mini. Maganin zuciyata tana neman karaya ta daka ta tashi yasa na sake kewayewa zan tafi, amma ya sake shan gabana ya tsugunna akan gwiwoyinsa. Peanut, dan Allah ki tsaya ki saurare ni, ya furta a lokacin da har idanuwansa sun gama cikowa da kwalla. Wallahi idan baki saurare ni ba, zuciyata za ta iya bugawa a nan. Ya sake faɗa yana ɗaɗɗaga mini hannaye. Ni kuwa kawai sai na shafa wa idanuwa na toka ne mursisi na shiga yi masa gargaɗi. Na faɗa maka, ka fita a harkata kawai. Ka fita a harkata, idan ya so da masu ganin ka ɓata mini rayuwata, da masu ganin saboda kuɗinka na amince zan aure ka, duk sai su daina. Wallahi da na aure ka a yanzu Salim, gara na mutu ba aure. Don haka ka rabu da ni kawai tunda ba a so dole. Na ƙara furucin nawa cikin wani sabon kuka tare da kewaye shi ne gaba. Idan na san Salim yayin wani irin kafe ni da jajayen idanuwansa, bakinsa yana buɗewa yana rufewa, kamar wani mai jin sanyi na wuce sha haka. Amma kawai sai na ji jama'a da suke wurin suna rige-rigen kiran sunan shi a kiɗime. Ina juyawa ne na ga ashe wai faɗuwa yayi a ƙasa wanwar. Ina jin mazan wurin suna cewa kar a rufe shi, a bashi iska, ganin yadda aka yi wani yau aka yi kansa, aka nufi inda yake za a kewaye shi. Nafisa ta sake yin shiru daidai lokacin da idanuwanta suka sake cikowa da ƙwalla, tana gogewa ta ci gaba da cewa, wallahi ni idan ana cewa wai soyayya tana saka kuka ko kuma suma da makamantan irin waɗannan abubuwan, duk sai na dinga ji kawai ƙarya ne, saboda ni gani nake babu yadda za a yi da girmana da wayona kawai akan wani na tsaya ina asarar hawayena ko na suma ko kuma ma na mutu, kamar yadda na ji wasu mutane suna faɗa wai ana yi. Amma tun daga kan Salim na tabbatar lalle so masifa ne ga wanda Allah ya jarrabta da shi, kuma soyayya babu abin da ba za ta iya sakawa ba. Ban sani ba ashe ni ma zan sha kuka kamar hawayena za su ƙare. Ina ji ina gani ana kira na, amma ne buris da su kawai na yi gaba a fina. Duk da dai ya ɗan bani tausayi, musamman ma da na ga an kewaye shi ana ta masa fifita da riguna, amma na riga na yanke shawara ni da shi har abada. In ya so danginsa da suke ganin ina son shi ne don dukiyarsa, na yi masa asiri sai su je su cinye dukiyar. Su.
Su kuma mutane da suke mini kallon mutuniyar banza sai su daina. Tun ana cikin makaranta na ga wani mai da sahu, wato keke napep. Ya shigo da wasu ya ajiye su zai fita. Dan haka kawai sai na tsayar da shi na shige tare da sanar da shi inda zai kai ni. Lokaci guda kuma na ɗauko waya na shiga laliban lambar Usman na kira shi, wanda bugu ɗaya na biyu a na uku ya ɗaga, saɓanin yadda yake muna da can baya. Hanya kuwa ba ɓatan layi kika yi ba? Na gane zolaya ta yake yi, ban biya ta tashi ba na ce, ba wannan bace ta sa na kira ka. Na kira ka ne na sanar da kai cewa in dai har da gaske kake yi kana so na aure na kuma za ka yi, to na baka daga yau zuwa gobe ka kawo kayan aure na da aka ce ka haɗa a ɗaura mana aure. Idan kuma har baka shirya ma hakan ba, to ina sanar da kai cewa a cikin satin nan zan samo wanda za mu yi aure da shi. Ban bari ya ce komai ba, kawai na katse wayar ina kallon matuƙin Ali da sahu ya juyo ya wani kalle ni, kallon da na tabbatar na mamakin wannan katobarar da na yi ne. Ni ma kuma ban san cewa katobara na yi ba, sai a kwanaki kalilan da suka gabaci wannan rana. A sannan ne na gane cewa lallai na tafka manya-manyan kuskure har guda uku. Na farko dai, na yanke hukunci cikin fushi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi fushi, balle har mu yi hukunci a cikin fushi. Na biyu kuma, na yi abin cikin gaggawa, na manta cewa yawanci wata gaggawar tare take da shedan. Na uku kuma, na kasa fuskantar halayyar ɗan adam wanda ba a taɓa iya musu, kullum a baka iya baka ke. Saboda shi ɗan adam ba a taɓa yi masa daidai, ko Ubangiji da ya yi shi ma dan yana haƙuri da shi ne, amma da ba zai masa wasu abubuwan ba. Ni kuma na dakata mutane su da ko ruwa idan kana ciki sai su ce ka tada ƙura, ba za ka gane hakan ba sai a nan gaba. Ta ƙare tana kallona. A daren ranar ina kwance da zazzaɓi a jikina, abban ya dawo, don haka ya aiko a kira ni. Ina zuwa ɗakinsa na tarar Usman ne, da babana ya shiga ya ba min cewa shikenan, kin kyauta tun da Allah ya sa da kanki kika yanke wannan shawara kuma kika yi wannan tunani. Dama na sa an yi mini bincike an gane cewar Salim yaro ne maras tarbiyya, ɗan caca kuma mai yawon ɓalɓal, mutumin banza ne. Duk dai ban gane hakan ba sai jiya da na sa aka bincika mini sosai, amma a zuwa yanzu da binciken ya kammala, an tabbatar min da cewa Salim dai yaro ne maras tarbiyya, mara mutunci. Don haka gwara da kika canza tunaninki kika dawo da zuciyarki kan yaro mai mutunci kuma dan gidan mutunci. Dan tsahirta yana kallon Usman, don haka ki je Allah ya miki albarka. Nan ba da daɗewa ba za a saka ranar aurenku da ke da Usman. Nafisa ta sake yin shiru tana kallo na kamar yadda ni ma na bi ta da kallo zuwa can kuma da ta ci gaba da cewa a taƙaice dai a ranar aka kawo kayan aure na ni da Usman akwati 12 waɗanda suke cike da kaya kala-kala masu ɗan karen tsada. Ni kaina ya bani mamaki bisa ganin irin tsibibin kuɗin da ya kashe wajen haɗa mana waɗannan kayan. Har na dinga tunanin wai dama shi ma yana so na zai iya kashe mini irin waɗannan kuɗaɗe, amma yake share ni kamar bai damu da ni ba. Sai dai kuma wani irin yanayi da na tsinci kaina shine irin yadda na ji duk yadda na so wajen mantawa da Salim a cikin zuciyata, amma na kasa. A maimakon haka ma tunanin a cikin irin halin da muka rabu da shi ya dinga bujiro mini a ganin yadda ya zube a ƙasa wanwar a kaina kuma ba tare da ya yi mini laifin komai ba. Fina, tun da nake a duniya ban taɓa tsintar kaina a cikin masifa da tashin hankali ba irin na ranar da na furta miki cewa ina son ki, amma kika furta kin tsane ni, ba za ki aure ni ba. Haka kuma babu wani farin ciki da na taɓa yi wanda ya wuce na yau da kika furta cewa kina so na. Ji nake kamar zan shiɗe don tsagwaron daɗin da ya dabaibaye ni. Na fara tuno kalamansa a ranar farko da na amince masa ni soyayya. Fina, dan Allah ki muna alƙawarin cewa ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Ki muna alƙawarin ceto numfashina. Kar ki rabu da ni, wallahi mutuwa zan yi. Na sake tuno wasu kalamansa wanda suka tuno mini da irin yadda ya zube wanwar a makaranta kawai dan na ce ba zan aure shi ba. Kamar shigar zazzaɓi sai na ji tausayin shi ya kama na karo na farko, musamman ma da na tuno irin tarin sadaukarwar da ya yi saboda ni. Na tuna cewa saboda ni ya daina caca, ya daina shan giya, a kai na ya daina neman mata da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da kuma abokai. A kai na ma ya zubar da dukkanin kimarsa da jan ajinsa, ya tsugunna ya bani haƙuri a gaban jama'a duk dan yana sona. Idan haka ne kuwa me zai sa na ƙi shi?
Me zai sa na daka ta zagin mutane da kuma wulaƙancin Juwairiya har na jefa rayuwarsa cikin hatsari? Kawai kuma sai na fara da na sani da kuma tunanin a cikin irin halin da yake, tunda ni dai a gabana ya suma jama'a suka kewaye shi. Ban san lokacin da na miƙe har na fara safa da marwa a cikin ɗakina ba. Abin da na sani kawai shine gabaki ɗaya ƙwaƙwalwata nema take yi ta gaza wajen iya sarrafa gangar jikina. A daidai lokacin ne kuma na ji kira wayata wanda ina dubawa na ga sunan Hajiya Fatima mahaifiyar Salim a matsayin mai kira na a waya. Da farko kamar ba zan ɗaga ba, amma daga baya na yanke shawarar na ɗaga, musamman ma da yake a wannan lokacin zuciyata ta fara tunanin sanin halin da Salim yake ciki. Don haka na san dole zan samu wannan amsar a wajenta, kawai sai na ɗaga kiran da sallama. Yanayin kuka da magiyar da take min akan na taimaki rayuwar Salim na ji shine ya tabbatar mana lallai Salim yana cikin mawuyacin hali. Don haka ba tare da tunanin komai ba, na ce mata gani nan zuwa. Bayan na tambaye ta ina suke, ta sanar da ni. Za ka yi mamaki, a cikin daren nan na saci jiki na fita ba tare da sanin kowa ba a gidan, na nufi asibitin da Hajiya Fatima ta faɗa mini cewa suna can. Tuni dan guntun zazzaɓin da nake yi ya sake ni kafin na ƙarasa, inda ina shiga cikin ɗakin da yake na ga yana bacci, likita ya yi masa allurar bacci tun daɗewa. A tsaye na tarar da Hajiya Fatima tana ta faman kallon Salim, idanuwanta sun yi jajar. Kai kana gani, ka san tana cikin tashin hankali mabayyani. Daga gefe kuma, Juwairiya ce ita ma tana tsaye a cikin irin wannan yanayi na damuwa. Mai sallama ga baki ɗaya suka dawo da kallonsu zuwa kaina suna yi min wani kallo kamar na mamaki. Kawai sai na ga wani sabon hawaye kan idanuwan Hajiya bayan da ta nufo inda nake, da riƙe hannuna ta jani zuwa wajen gadon tana faɗa mana halin da Salim yake ciki kamar wacce take sambatu. Tambaya ta kawai take yi, nisa na rabu da Salim, bayan sai da ta tambaye ni ko akwai matsala, amma na ce mata babu. Sai dai ban iya amsa mata tambayar ba. A maimakon haka kawai da kallo na bi Salim cikin tausayawa da ganin yadda duk ya wani firgice ya faɗa, idanuwansa sun yi jajir. Ya saka hannu na shafi wani tabo a goshinsa wurin da ya faɗa a makaranta ya suma har wurin ya fashe. Kawai sai na ga ya motsa kamar wanda ya ji zafi, don haka ne saurin cire hannuna ina kallon fuskarsa, ya ɗan buɗe ido ya lumshe kamar mai kasala. Sina, na ji ya kira sunana, dan Allah kada ki guje ni. Na ji ya sake nanatawa, wanda na yi tunanin ya ganni ne, da ya buɗe idanuwansa ashe wai bai ganni ba, kawai abin da yake ransa ya faɗa. Kusan ma idanuwansa ba sa iya nuna masa hoton komai a daidai sai hazo-hazo. Salim, kai haƙuri, ba zan guje ka ba, gar nan na dawo. Na tsinci kaina ina ba shi haƙuri daidai lokacin da idanuwa na suka ciko da ƙwalla da tausayinsa. Ai kuwa firgigit yayi da ya ji muryata kamar wadda aka ƙara wa ƙarfi, ya buɗe jajayen idanuwansa tare da zubo mana su cikin yanayi na ban mamaki da ganina. Tina, ya sake kiran sunana, har a lokacin wani kallo yake mini na Allah ya sa ba mafarki yake yi ba. Na'am Salim, ni ma na amsa masa tare da ƙara matsawa kusa da shi. Ni laifin mene miki? Ya mana tambayar da karyayyen muryarsa, idansa ya fara zubar da hawaye. Babu komai Salim, ka kwantar da hankalinka, ba zan ƙara gudunka ba. Na bashi amsa da ƙoƙarin kwantar masa da hankali. A Fina, ya katse ni. Na san ba yin abu sai da dalili, ki taimaka ki faɗa min laifin da ne miki. Ya ƙare, tare da sake zuba mana jajayen idanuwansa masu hawaye bayan yunƙurin da ya yi na tashi zaune a kan gadon. Na ɗaga idona na kalli Juwairiya wacce na ga duk jikinta ya yi sanyi, kana na kalli Hajiya wacce ita ma da alama amsar take so ta ji, sannan na mayar da kaina kan Salim na ce, kamar yadda na faɗa maka a makaranta, na yanke shawarar rabuwa da kai ne saboda gudun zargin mutane, wanda sai yanzu kuma na ga idan na maka haka ban yi maka adalci ba. Wasu suna kallo na tamkar wata sabuwar abokiyar holewarka, yayin da kuma wasu suke mini kallon ba san ka nake yi tsakani da Allah ba, abin hannunka nake so. Wasu kuwa cewa suka yi ma asiri ne maka kawai, don na cutar da kai na kwashi dukiyarka. Na sake kallon Juwairiya wacce ta saukar da kai zuwa ƙasa, kana na ɗora da cewa, ban yi tsammanin jin haka daga bakin mutane ba Salim, amma kuma abin mamaki wallahi har mutum biyu ne suka same ni da wannan maganar. Sanadin da ya sa raina ya ɓaci kenan, har na ga gwara na rabu da kai Ko za a ƙyale na huta a daina yi mini sharri ana ɓata mini suna. Sai na shiru cikin hawaye, yayin da su kuma duk suka bi ni da kallo da alama jikinsu ya yi sanyi sosai. Amma kada ka damu Salim, na canza shawara. Ina son ka fito mai aure. Ina son ka sosai Salim, don Allah ka aika gidanmu a saka ranar aurenmu, mu fita daga zargin mutane. Na tsinci kaina ina yi masa magiya tuni, na manta da batun cewa da na yi na tsane shi ba zan taɓa aurensa ba. Da kuma batun Usman da kayan aurenmu da shi suke gidanmu, wadda ni ce da kaina. Na buƙaci ya kawo mini su mu yi aure a lokacin da nake tsaka da fushi. Ai kuwa cikin tsananin murna Salim yake yi mana godiya yana kuka. Ita ma Hajiya Fatima haƙuri take ta bani na zargin da ake yi mini. Ban yi zato ba ita ma Juwairiya na ji ta shiga bani haƙuri cikin alamun karya da sallamawa. Kashi na biyu, kamar yadda na faɗa maka cewa na ce Salim ya aiko gidanmu maganar auren mu, to haka aka yi. Na samu Hajiya na tsara mata yadda za su zo gidan namu su roƙa mana mahaifina ya bar mu mu yi auren. Sai dai kuma tun a lokacin da suka ce mana sun taho, babu abin da zuciyata take yi sai fargaba na irin amsar da za su samu daga bakin mahaifina, musamman ma bisa gani da na yi mahaifin nawa har sun gama maganar saka ranar aurena da Usman, shi da mahaifin Usman. Tunani nake yi, idan bai amince ba, ya za mu yi ni da Salim bayan na tabbatar mun shaƙu da juna? Don haka addu'a kawai nake yi Allah ya sa ya amince da Salim. To amma kuma ina tunanin ya zai yi da Usman wanda ni da kaina na janyo shi. Ina cikin wannan tunani kuma sai ga su sun iso gidan namu, sanadin da yasa na tashi na koma ɗakina bayan ƙaruwar fargabata. Kai tsaye Hajiya Fatima ta shigo cikin gidanmu, yayin da shi kuma Alhaji Ahmad da wani maƙocinsu da ya masa rakiya aka shigar da su ɗakin saukar baƙin mahaifina suka same shi a ciki. Ban san me suka tattauna ba, amma na ga sun daɗe a ciki kafin su tafi. Ai kuwa suna tafiya mahaifina shiga ƙwalo mini kira, tun daga falo yana kira na cikin tsawa, abin da ban taɓa jin yayi mini ba tun da na girma. Zuciyata na bugawa duf duf, na nufi falon. Na je na same shi a tsaye, fuskar shi a murtuke, babu alamar fara'a kawai. Sai na tsugunna a gefe na ce masa gani, na sunkuyar da kaina zuwa ƙasa. Ashe da ma kin zama mutuniyar banza, shine mu ma kike so ki mayar da mu mutanen banza kenan ko? Na ji kakkausan muryarsa ta watso mana tambayar. Jiya me na faɗa miki akan Salim, ba na ce miki ki rabu da shi ba, ba irin mazan da suka dace da ke ba kenan? Yaro mashayin giya ɗan caca, amma shine har da bashi damar ya turo gidanku, yau ga mara tarbiyya da bata san ciwon kanta ba ko? To ko ba ma haka ba, kin manta da batun Usman ne wanda ya kawo kayan aurenki har aka saka ranar aurenku da shi? Ko ba ke ce kika ce ya kawo kayan auren naki ba a cikin sati guda, in dai har da gaske yake yana son ki? Eh, ke kika nema fa? To idan baki sani ba, ina son ki sani cewa yau saura kwana 40 kacal, wanda ya daidai da lokacin da za ku gama jarabawar ku a ɗaura auren ki ke da Usman. Ko karatun ki ma a ɗakin ki zaki ƙarasa in an yi auren, tun da tsiya kike ji da ita. Mai firgigit na kalle shi har a lokacin cikin ɓacin rai yake maganar kamar zai dake ni. Kwana 40? Na tambayi kaina a zuci, kamar ya sani ya ci gaba da cewa, don haka ki saurin mayar da hankalinki ki fita daga harkar wannan ɗan giyan, in dai ba so kike na ɓata miki rai ba. Dan ba za ki mayar da mu ƙananan mutane ba wallahi. Kin ji na rantse ko? Ya ƙarasa faɗin hakan tare da nuna ni da ɗan yatsa cikin alamun gargaɗi. Lokaci guda kuma ya juya ya koma ɗaki tare da ci gaba da yin mitarsa shi kaɗai. Tunda nake a rayuwata, ban taɓa tsantar kaina a cikin irin tashin hankali wanda na tsinci kaina ba a wannan ranar. Ban san cewa na shaƙu da Salim ba, kuma Allah ya jarrabce ni da jarrabar sansa ba sai a wannan ranar. Zan iya cewa duk da na ƙara kamuwa da san Salim ne a cikin iya daren da na je asibiti na ga irin mawuyacin halin da yake ciki a kaina da kuma irin maganganun da likitan da ya duba shi ya kira ni har ofishinsa yake faɗa mini. Kamar a na'ura haka ƙwaƙwalwata tana tariyo mini kalaman likitan da ke daki a cikin zuciyata. Cikin jinjina al'amar, ke ce filin da Salim yake ta aikin kiran sunanta? Likitan ya tambaye ni tare da ƙura mini idon shi mai ɗauke da wani farin tabaro. Eh, ni ce, na ba shi amsa sanadin da ya sa na ji ya yi wata ajiyar zuciya tare da cire tabarau ɗin nashi da yake idanuwansa, Ya fuskance ni sosai sannan ya ce, Allah kenan, yadda ya so haka yake, ya ɗauki farin ciki da walwalar wani ka cokan ya ɗora ta akan tafin hannunki, amma ke kuma baki san ƙimar shi ba, kina ta faman azabtar da shi. Ki haƙuri fa, kada ki ji kalamaina sun yi kaushi da yawa, ina yin su ne saboda ni kaɗai na san irin halin da Salim yake ciki kuma ya shiga a kanki. Ban faɗa wa iyayensa ba ne saboda ba na son na tashi hankalinsu, amma wallahi zuciyar Salim gab take da ƙarasa bugawa ya mutu kuma duk a kanki, saboda irin makahon san da yake miki. Ina son kada ki manta, duk wanda kika ga yayi wa masoyinsa irin wannan makahon san, ba shi ne ɗora wa kansa ba, kawai jarrabta ce daga Allah, ko dan ya gwada imaninsa ko kuma dan ya zama darasi gare shi bisa wani abu da yake aikatawa. Kin ga kenan. Idan haka ne ke ma baki fi ƙarfin Allah ya juya lamarin ba zuwa gare ki, ya same ki ke ma ya ɗora miki son wani kamar ranki, shi kuma ya ta wulaƙanta ki, yana ballagazar da ki da kuma soyayyar ki, kamar yadda ke ma kike ballagazar da zuciyar Salim, ya mutu ko ya rayu babu ruwanki. Ban san dalilin da yasa ba kya son Salim ba, amma na san cewa ko auren mace aka saka ana iya fasawa don ceto ran wannan. Shi angon zai iya sadaukar masa da amaryar ya haƙura, kada ya yi asarar rai. Sannan ina son ki sani cewa idan kika rasa shi, abubuwa ne guda uku za su biyo baya. Biya asara ce, ɗayan kuma nadama ce na alhakinsa da zai ta bibiyar ki har zuwa lokacin da wani zai rama masa, tunda Allah ya karrama ɗan adam kuma kin san ba zai taɓa barin duk wanda ya wulaƙanta shi ba. Asarar kuma ba ta kuma bace sai ta masoyin asali wanda ba za ki taɓa samun kamar sa ba. Ni na san cikar jin daɗin mace shine ta samu miji mai santa wanda zai kula da ita, ya ba ta dukkanin farin cikin da take nema tunda yana santa, kamar yadda Salim yake son ki. Idan kuma kina son sanin hakan, to ki nemi ƙarin bayani a wajen macen da ta yi dace da miji mai santa da kuma wacce ba ta yi dace da miji mai santa ba. Ya bar ta kullum da kuka da baƙin ciki, bai damu da cinta ba, ballantana tufafinta. Haɗuwar shi da ita kawai shine ta zama aure. Daga wannan lokacin kuma ba zai ƙara kula ta ba sai wani lokacin. Ko kin manta da maza masu dukan matansu? Ba ki san maza masu tafiya tsawon watanni su manta da matansu ba, suna can suna tare da waɗanda suke so? Ko kin manta da maza masu bautar da matansu kamar jakai saboda ba su ɗauke su da muhimmanci ba? Sannan kuma sai ɗan yi shiru yana nazarin yadda jikina ya yi sanyi kafin daga bisani ya ci gaba da cewa, Salim masoyinki ne, ke ma ki so shi in dai kina da dama. Ni na yi miki alƙawarin ba za ki taɓa yin da na sani da aurensa ba in dai kin yi don Allah. Za kuma ki ce na faɗa miki ke da shi, za kuma ki ce na faɗa miki ke da shi mutuka raba, tunda na tabbatar soyayyar da yake miki ta daban ce. Idan kuma kin fi so ki sanadiyar ajalin shi kamar yadda kika ɗauko niyya, to ni dai na fita tunda na faɗa miki gaskiya. Ta sake yin shiru bayan idanuwanta sun ciko da ƙwalla tana ƙoƙarin gogewa tana kallo na ta ci gaba da cewa, muna haɗa ido da mahaifiyata, ita ma na garanta kamar a ɓace yake da ni. Dan haka ban san lokacin da na fashe da kuka ba na nufi ɗakina, musamman ma da yake dama na faɗa maka ji na yi wani abu ya zo ya tokare mana a zuci, saboda kwata-kwata kuma sai na ji ba na so a raba mu da Salim, ba na so ya mutu a kaina, ban ce ransa ba kamar yadda likita ya faɗa mini. Ina shiga ɗaki na faɗa kan gado na ci gaba da rera kuka na mai ciwo. Na samu kamar sa'a biyu a haka, amma babu wanda ya shigo ya ce mini ci kanki, balle rarrashe ni, kamar yadda kuma har zuwa lokacin nima na kasa rarrashin kaina kuma na rasa mafita. Ina cikin wannan hali ne na ji tsawar mahaifina a falo kamar a mafarki, a ɓangare guda kuma kamar muryar Salim nake jiyowa yana yi masa magiya. Dan haka ba shiri na miƙe na nufi falo dan ganin abin da nake tunani ko gaske ne. Ai kuwa Salim ɗin na gani da alama ko gama wartsakewa ma bai yi ba, dan bana tunanin asibiti ne suka sallamo shi, kawai ta kowa yayi.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala mai zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkan makarkashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu Da na gabatar na kuma tace shirin nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya.